Bismillahir Rahmanir Rahim. Na Aisha kashi na 20. Na ce ana kiran ka fa. Bai jiyo ba sai ya ce ba mai amfani ba ne ba. Na ce ai baka fiki ba balanta naka gane hakan. Tsaye da typing ɗin yana tsare da ido na ya mutsa fuska ina ɗauke kai gefe. Kallon waye ya ce ko za ki ɗaukar min ne please? Zaro ido na ne har ban san na harare sa ba na ce Allah ya kyauta min. Murmushi ya kubce masa sai ya bar maganar kawai. Amma sai da mafi ta masa kira biyar bai ɗauka ko ɗaya ba. Har ya gama typing ɗinsa ya ce zo ki gani, Allah ya sa ban miki shirme ba. Matsuwa ne kusa da shi yayin da fitinannen kamshin sai da ke hancin. Ɗan lumshe ido ne na buɗe na shi system ɗin. Muna kusa da juna sosai sai nake jin duk na rikice na kasa dubawa. Ya ce duba mana ke scrolling daga inda na fara ki duba. Na ce to. A hankali na ɗora yatsa na na tsakiya ina shafa wurin da nake control arrow ɗin. Har na yi ƙasa da rubutun da soma karantawa. Shaf shaf. Ina yi ƙasa shi kuma yana danna wayarsa har na ƙara karantawa. Rubutu ne mai yawan gaske min shi don zan iya cewa ma ya gama min da chapter ɗin gabaki ɗaya. Sai na ji daɗi ya kama ni don dama na gaji da rubuce-rubucen nan. Cikin fara'a ina ɗan murmushi na ce kawo kuwa yayi wallahi har ma ya fi duk na nawa bayanin da nai. Na gode sosai. Wani iri ya ji ba zai iya misalta abin ba. Dama tana iya sakar masa fuska haka. Murmushi fa ta masa har tana cewa ta gode. A ransa ya ce wayyo Allah na, me haka nake ji? Kallo na yi na ɗan kalle sa ƙasa ƙasa ina ƙoƙarin yin documenting sai na tura ma Nabla. Dan sunkuyawa yana kallon abin da nake yi. Cak na ji komai na ya tsaya da aiki, yatsa na ma na kasa ci gaba da dannawa. Tsigar jikina take tashi sosai, na haɗe wani miyau da ƙyar. Sai kawai na ga ya kama yatsan nawa yana ci gaba da operating system ɗin. Sai na zama wata doluwa ina bin sa da kallo, bai kula ni ba har sai da ya gama duk abin yake ban sani ba. Sai da ya saki yatsan nawa sannan wata wawiya ajiye zuciya na sauke can ƙasa. Ne saurin koma inda nake ina rufe system ɗin. Can ƙasan maƙoshi na ji muryata na ce na gode sosai. Kan shi shafa yana jin wani irin baƙon yanayi yana fusgarsa. Limshe ido ya kawai yana bi na da kallo. Sakowa ne na je na buɗe jikar system ɗin na saka ta a ciki. Duk na rikice. Neman abin yi kawai nake wanda zai keeping ɗina busy amma na rasa. Sai kuma na tuna ai gobe zan tafi school, akwatin da na fara haɗawa tun wancan lokacin na jawo. Already kuma na riga da na saka, amma sai na fara fiddo su ina ajiyewa ƙasa zan ƙara shirya su. Dariya yake dannewa kawai don ya fahimci duk a ruɗe take. To me ya ruɗa ta haka? Ko dai tana jin abin da yake ji shi ma? Kai bana zaton haka. Tashi ya zai fita ce kayan me yake shiryawa ne? Dai saurin tashi na rasa me ke damuna na ce dama ina so na ce maka gobe zan koma school ne, muna gab da fara exam. Duk ido na yana ƙasa nake magana, hannuwan sai saka a cikin aljihu yana kallon ta. Lalle an fara samun canji sosai wurin Nana. Ita ce ke faɗar wannan magana kenan ta haƙura ta ɗauke sa wani shugabanta da dole komai za ta sai ta sanar da shi. Sai ya ji wani girma da daɗi yana shigar sa ya ce wai tsoro na kike ji ne ko menene da ba za ki iya kallo na ke min magana ba? Da sauri na ɗago ido na, dama haka yake so. Idanuwanta yake son kallo. Na ce tsoro kuma? A'a, ni ba haka ba ne ba. Murmushi ya ganin ta sake mai da ido ƙasa ya ce da ƙarfe nawa zaki tafi? Na ce ba na son na yi rana ne ko da kuma dare, at least dai ina fita wurin 8 haka. Ya jinjina kai ya ce alright, ki shirya goben sai na kai ki. Ne saurin girgiza kaina na ce a'a, ni da ma ni za mu tafi. Haɗare ya ce waye kuma mani? Mani ke auren ki ko ni? Das gabana ya buga, aure na shiga uku. Wai fa shi aure ki tsakanina da shi ko? Inna lillahi. Na shiru ban ce komai ba. Ya ce na ce ki shirya ni zan kai ki ko? Kamar zan yi kuka na riƙe murya na ce don Allah ka yi zaman ka kana ma da aiki a nan gida, ka bari ma ni ya kai ni kawai. Duk sanda ta ambaci sunan mani ji yake kamar ya fashe. Rai babu daɗi ya ce bana son gaddama Aisha, ni ba wakacin ina ne zan bari ku tafiya da wani. Sai magana ta makale ya ce ki haƙuri da batun wani mani kin ji ko? Ya faɗa da lallashi ne ƙasa da kai kawai saboda dai ni kusanci na da shi ne bana so. Duk sanda yake kusantar inda nake zuciyata buɗewa take a kansa. Komai zai iya faruwa, bana jin daɗin yadda nake ji na 'yan kwanakin nan a kansa. Matsowa inda nake ya ce cikin taushin murya in har baki so na baki son na kai ki sai ma ni ɗin ya kai ki aikin ji ko? Ji ne kuma zan zube daga nan tsaye saboda muryar ta ta sa ta ratsa ni har inda ban so ta je ba. Da ƙyar na jure ina murmura idanu sai nake jin kamar na ta kukan abina ɓaci kuma ba abun kukan ne ya same ni ba. Sake cewa kuka zaki dan na ce? Da sauri na ce murya tana rawa a'a ba haka ba ne ba, ka je kawai. Na juya na shige toilet ina jin numfashi da ƙyar. Wannan kenan. To bayan na yi sallar la'asar din na fito cikin shirin fita don ina so na je gidan su Mufi kafin na tafi Kaduna. Mami ce da Zainabu a falon na samu wuri na zauna. Mami ta ce ki rage zaman ɗakin nan Nana, kullum mutum yana ɗaki kamar wanda ya yi mugun abu. Murmushi ne yana danna wayata na ce mami ni fa kin riga kin sani ba ma bocce zaman falo bace, yanzu ne ma nake dan zama kuma duk sanda kika.
Ga na wannan daɗewa to aiki nake a ciki. Zainab ta ce, "Ina wuni anti, za a kawo miki wani abin ne?" Ba tare da na kalle ta ba girgiza kai kawai. Mami ta ce, "Ba dai fita zaki ba?" Na ce, "Eh, fita zan yi, zan je wurin Mufi, don idan na tafi Kaduna ban san sai yaushe ba kuma." Ta ce, "Ban gane baki san sai yaushe ba. Ba kuna exam zaki dawo ba?" Na ce, "Zan yi wa Yadidi ko wata guda ne, kin ga ta tafi tana fushi." Mami ta ce, "Haka ne kuma, kin yi tunani mai kyawu, sai dai ku yi magana da Mus'ab, ko me ya ce sai ki aiki da shi, kin ji ko?" Bata ne na ce, "Mami, yanzu zuwa wurin Yadidin ma sai na gaya masa?" Murmushi ta ce, "Mijinki ne fa, kuma haƙƙinsa ne ya sani, kuma sai da izininsa sannan, don haka ba wani abu ba ne ba, na san zai bari ba. Yanzu gidan su Mufi ɗin da zaki je ya san zaki je?" Na turo baki na ce, "Mami, don Allah ki ƙyale sa har na je na dawo, wai ko ina zani sai ya sani ne? Ni kam na bani." Na faɗa kamar zan kece da kuka. Wayarta ta miƙo min ta ce, "Kira sai yanzu nan don babu ruwa na. Haka kawai ki je ki kwaso kwamashin zunubi ba da ni ba wallahi." Yadda take magana dole kai dariya. Na ɓata ina ture turen baki. An sa maza kafin ki ga fushi na yanzu nan, ke baki san ko leƙe kika ba tare da sanin sa ba kin shiga uku. An sa ne kawai nace, "Me sunan?" Harara ta ce, "Ba ki san sunansa ba?" Ina ta ɓata na shiga na yi typing sunansa. Namba ɗin ta fito, na yi dialing ina harare harare. Kamar ba zai ɗauka ba sai da ta kusa tsinkewa sannan ya ɗaga. "Assalamu alaikum." Sai na shiru sake salamar sannan na ce, "Ni ce." Suna tare da Kamal ɗan sanda da kuma Faisal suna tattauna maganar shiga kotu da za a yi cikin week ɗin nan. Already suna da lauyan su, don haka ba su da wata matsala. Rushi kawai ya ce, "Shine baki amsa sallama ba?" Ciki ciki na ce, "Wa alaikum salam." Ya sauke numfashi ya ce, "To ya aka?" Mami na hararata na ɓata da na ce, "To mami kike ta hararata ni don Allah?" Ta ce, "Ke tafi can da Allah." Ta tashi ta bar wurin, ai kamar jira Abular ke yi ita ma ta tashi, don a mugun takur take idan har ina nan tsoro na take ji ainu. Ji ne ya ce, "Laifin me kika mata take hararaki?" Juya ido na ina nutsuwa sosai saboda muryarsa ma kamar ta fi daɗi a cikin waya. Na ce, "Cewa na yi zan je wurin Mufida, ta ce wai sai na sai ta ce sai kin gaya min ko?" Dai shiru sake cewa, "To ki tambaye ni, ina jinki." Ban san ma murmushi ya subuce min ba, amma ban bari ya ji ba. Na sake yin shiru ya ce, "Au, ba ki son zuwa kenan?" Na ce, "A'a don Allah." Ya ce, "Okay, tambaye ni, ina jinki." Kai ne in har ban ba furtawa ne ba, ba zai ƙyale ni ba. Can ƙasa ƙasa na ce, "Ina son na je gidan su Mufida." Ya ce, To sai kin dawo, idan na dawo zan biyo na ɗauko ki." Ya kashe wayar. So ne na ce masa kar ya zo, amma ya wani kashe. Na je na bata wayar tana ɗaki, na ce, "Ina safi mami?" Ce, "Kin san ranar Litinin suke fara final exam, ta je cikin makaranta an so hand out ɗinta." Na ce, "To na tafi, sai na dawo." Ta ce, "Karki dare don Allah nana, ni na fi samun nutsuwa idan na gan ku a kusa da ni." Dare na ce, "Ba zan zauna ba, ana yin magariba za ki gani." Mani direba na na ce zo ya kai ni nan baya, duk da babu nisa, ba na son na tafiyar ƙasa ne. Gaida ni ya sannan na shiga, Shazal ya buɗe gate ɗin muka fice. Dama na mata text ina zuwa. Da biyu zan je wurinta, so nake in shin me tsakaninta da shi har take kiransa yana ƙin ɗauka. Shi ne hawa wani aji gare sa ana bin sa yana wani fusgar kai. Ne ƙofa kawai minti 5 kawo gidan na ce je kawai ba sai ya dawo ba. Da salama na shiga babban falon gidan da ya sha kayan alatu na manyan mutane. Wani yaro yana ta game a wayarsa, ya ɗago yana kallo na. Na zauna ina ce masa, "Boy, what is your name?" Ya ce, "Khalil." Na ce, "Je ka ce da Anti Mufi ta yi baƙuwa." Ya tashi da iPad ɗin ya ciki yana kwalawa anti kira. "Anti!" Bai fi minti 5 ba sai gashi sun fito tare. Zaro ido ta ta dugo da gudu tana rungume ni. "Oh my God, wallahi ban zaci da gaske kike ba. Sanda zuwa, ta so mu je ciki, ba nan za mu yi firar ba." Ta ja ni can cikin gidansu. Gidansu babba ne gaskiya, ya fi namu ƙato, amma kuma wurin kyau da tsari namu ya fi nasu gaskiya. Duk da kuma cewar mahaifinta ya fi Abba kuɗi nesa ba kusa ba. Sai da ta kai na gaida ummin su muka yi tafiya da ita, da ƙyar mu ta ɗauke ni muka tafi ɗakin ta. Na ce, "Ina Farida? Ba dai har ta koma ba?" Tana zagaye labulen tagar da za ta hango compound ɗin gidan ta ce, "Ai ko Farida jiya ta koma, kullum sai ta tambaye ni wai yaushe antina na za su zo. Gashi ta tafi ba ku sake haɗuwa ba." Ta ce, "Wayyo Allah. Allah sarki, kin san duka fa ranar Thursday muka dawo daga Malaysia. Gashi zan koma school gobe, shi sanya nace bari na yi wuf na zo kafin in yi laifi." Tana dariya ta ce, "Ai ko kin kusa yin sa. Inda kin tafi baki zo ba." Ne murmushi kan wata mai aikin sai fa ta shigo da tire da sallama, ta durƙusa tana gaida ni, na amsa mata. Ta ajiye saman tebul ɗin da ke gabana cikin falon mafiɗin a cikin falon mafiɗin sannan ta fita. Kin ganin nan zaune gida babu aikin fari balle na baki. Dadi ya hana na yi aiki, wai aure zai min. Ta faɗa tana zuba min sassanyen juice a cikin kof tana miƙo min. An sani ina kallon ta nace, "To fa ki ce mun kusa shan biki kwanan nan." Harara ta ce, "Wallahi ban shirya aure yanzu ba. In da san samu ne ma na dan fara aiki kafin na yi aure." Na kurɓi ruwan lemu na ce, To me a ciki idan kika yi auren ba sai ki yi aikin ba? Ta ce, baki san Daddy da taurin kai ba ne Aisha. Yanzu zaɓi biyu bani na cewar in fiddo miji na yi aure sannan ya samar mana aiki, ko kuma da ta zaman gida babu aiki, tun da haka na zaɓa. Na jinjina kaina ina mata dariya. Ta sake hararata tana buɗe mun plate ɗin yam ball da na fefe cikin sai zuba ƙamshi suke yi. Na ɗauki piece ɗaya na naman ina ci, na ce, gaskiya ni dai in zaki ci ta ki fidda miji kawai ki aure, sai ki fara aikin daga baya. Zama ta kusa da ni tana cewa, ba za ki gane ba ne Aisha. Mazan nan fa duk ɗan iska ne, duk ba aure ne a gaban su ba. Daga mai son ki turo masa pictures ɗinki private part ɗinki, pictures ɗin private part ɗinki, sai mai son ki biyo sa guest house ɗinsa. To ta ina zaka samu miji a nan? Na kalle ta na yar dariya na ce, kar ki bani kunya babbar yarinya. Babbar yarinya da ke baki da wani guy a gefe, ki faɗa min gaskiya. Dariya ta saka ta ce, kina son latsa ne ka, wallahi babu wani side. Har yanzu lalube nake in ba yanku zaki bani ba. Wani makirin murmushi ne nace a raina an zo wurin. Ajiye cup ɗin juice ɗin ne ina maido hankali na kanta nace, dama kamar kin san ina son na tambaye ki tun da kuka zo maganar ci ne a raina. Dariya ta ce, na san dama sai kin tambaya. Ban ma zaci za a daɗe haka ba. Nace rashin lokaci ne yasa, amma yanzu ina son sani da kike da shi. Murmushi take mai kyau wanda shi kaɗai ya isa ya baka da cewa she is in love for him. Nace, ina jin ki fa. Dariya ta saka tana kallona ta ce, ke ba fa komai a tsakaninmu, kawai dai friendship ne. Da dalla mata rana ta ce, ashe ma friendship, kar ki raina min wayo mana yarinya, in kina gaya min ma inda ku haɗu ki gaya min kawai. Ta gyara zaman ta ce, wata rana ne na je banki ni da Farida, account ina ya dan samu matsala. Na je na gyara. Na gama duk abin da zan yi, za mu tafi gida, mota ta tsaya. Ma ni mota ta tsaya muna tsakiyar titi. Kin ga yadda ake mun jaraba kamar za su cinye ni. Muka fito ni da Fari muka yi cirko cirko, babu wanda ya taimaka mana. Rana sai duka mun take wallahi, sai gashi ya zo wucewa ya ga mu, shine ya samu wuri ya fakin ya zo ya tambaye mu lafiya. Na sanar da shi da kansa ya nemi bakanike ya zo ya duba sannan ya biya sa kuɗin. Ba ya da ban ba kar ya ba da, amma ya ki saurare na. Abin da ya mani ya yi bala'in birge ni kuma na ji daɗi sosai. Shi yasa kafin ya tafi na anshi namba ɗinsa muke gaisawa. Murmushi ne da iyakarsa kan bakina, amma kar ka so ka tona zuciyata. Na ce mata, kina nufin ba soyayya kuke yi ba? Tana sakin murmushi wanda ya ki barin fuskar ta ce, ba na ce ba gaskiya ba, amma abin da na sani shine ina jin something a kansa wanda nake ganin kamar da ina son sa ne, amma na dakata daga iyakar nasa gudun ruwan dai. Lumshe idona ne ina jin yadda zuciyata take buga, ba ƙaramin ƙoƙari nake ba wurin control ɗin kaina ba. Na ce, ke baki iya gane wata alama da zai tabbatar miki yana son ki ko something like that ba? Ta ajiye zuciya ta ce, zan iya cewa kamar yana ra'ayina, zan kuma iya cewa baya ra'ayina, akwai kawai dai friendship ne, ba zan iya gane inda ya dosa ba gaskiya. Dan sai tari nake kiransa ma, wani lokacin ma sai na jera masa a kira ya kai biyar baya picking, amma yana biyo ni daga baya. Kallonta kawai nake yi, hakikanin gaskiya Mufi na da kyawu sosai, ta fi ni haske nesa ba kusa ba. Abin da kawai zan fita shine dirin jiki, amma har gashi na fita. Ba irin tunanin da bai faɗo min a rai ba, sai ƙoƙarin kawar da komai nake yi kar ta zargi wani abu. Ta ce, da Musab zai ce yana so na, zan iya fidda shi a matsayin mijin da zan aura. Duk da kasancewarsa ba wani kuɗi gare shi ba. Ni dama ba dan ya mallaki dukkan abin da mace za ta ni bai dame ni ba, domin ko ya mallaki dukkan abin da mace za ta ji yes, she need it. Bayan Musab Aisha bana jin feelings akan kowa, ganin kamar shi abin ba haka yake a wurinsa ba yasa nake controlling kaina idan ina tare da shi ko muna waya. Murya ta ta canza, na ce, ki ce yana zuwa taɗi. Sai dariya ta ce, yana zuwa, har ma Ummi ta san sa, duk yaran gida sun saba da shi sosai. Kaina ya kulle, zuciyata banda bugu babu abin da take. Sai jana take da fira a yaƙe kawai nake, duk na rikice, tunanin da yawa sun cika min cikin zuciyata. A haka dai muke ta fira har aka kira sallar magriba. Ta ce na shiga ciki na yi sallah bar ta dawo. Kamar ta san kada cewa nake son yi, na nufi bedroom ɗinta, na cire belt ɗina na ajiye, na shiga toilet. Tsaye na wurin mirror ɗin sink ɗin bayi ina kallon kaina. Ruwa na ɗiba na watsa ma fuskata ko zan ji sanyi, amma ya ƙi zuwa inda nake so. Sai da na watsa ma fuskata ruwa ya fi sau biyar kafin na iya yin alwalan na fito. Sai dai me? Sai da na yi da gaske sannan na natsu ne sallar. Ina cikin sallar ta shigo, ganin ban gama ba yasa ta samu wuri ta zauna. Sai da na gama na yan addu'o'i da na iya sannan na kalle ta na ce, ya dai? Murmushi ta ce, an zo ɗaukar ki, yana waje. Ban san ta nesa fushi nake da shi, bana son ya ga kamar fushin ba na gaske ba ne ba. Dariya na wadda ni na san ta ƙarya ce, na ce, ina nufin ba za ki raka ni ba? Ya matsa fuska ta ce, kuma wallahi zuciyata tana son ganin sa, don Allah ya zan yi? Lumshe ido na ce, kawai ki share ki raka ni, ba lallai sai kin tanka masa ba, tunda ya san ni kika rako ba zai tunanin wurinsa kika je ba. Dama so take ta samu courage din fita wurinsa. Sai sauran nufa wurin kayan ta cire wanda take sanye da shi, ta saka wata jallabiya pink mai masifar kyau.
Wala babu ƙarya. Sannan ta hau feshe feshen turare a jikinta, sannan ta yane kanta da baƙin veil, ta kalle ni. Haufa murmushi ne nace, 100% kin yi kyawu sosai. To anan za mu tsaya, sai ku biyo mu.